Yanzu a wannan wuri da Allah ke gaya maka, yana gaya maka cewa Annabi Muhammad an aiko shi da saƙon ne cancak ya kawo, kar ya ma motsa harshensa, abin da Jibrilu ya gaya masa shi zai gaya wa mutane.
Gaskiya ne.
Wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim.
litubayyana
Allah ce mun saukan maka da Alqur'ani dan ka bayyana wa mutane. Me zaka bayyana musu? Ma nuzila ilaihim, abun nan da aka saukar musu. Kenan duk abin da Annabi zai faɗi, to ƙarfafa wannan ayan ne. Annabi ba zai taɓa kawo aya ya dawo ya warware ta.
Gaskiya ne.
Ya dawo ya warware ta ba, ba zai taɓa yiwa ba. Ku gane wannan magana. Idan za a kawo wa Annabi aya a ce mashi qul huwallahu ahad, to duk bayanin da zai yi zai tabbatar da cewa Allah ɗaya ne kawai. Misali aka ce qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, to ko me zai faɗa, to yana ƙarƙashin cewa Allah ɗaya ne, ba yadda za a yi warware wannan magana.
Gaskiya ne.
Idan aka saukarwa Annabi Muhammad aka ce mashi an halatta maku kaza halak ne, to duk maganar da zai tana ƙarƙashin wannan, ba da zai ce wannan abun haram ne. In aka ce kuma kaza haram ne, ko me zai faɗi, abun nan yana nan a matsayin haram. To amma su littattafan malamai sai muka diba kawai sai muka sun halatta haram, sun haramta halak, kuma an ce maka bayanin Qur'ani ne. Ina hankali zai ɗauki wannan?
Gaskiya ne.
A halatta halak, a halatta haram, kuma a haramta halak, kuma duk a ce ƙarin bayani. Kuma abun nan da nake gaya maka suka yi mata takunkumin shi cewa wai kakka sa hankali, kakka yi tunani, wannan abun shi ya hana al'umma da dama su gane addini. Kuma ina tabbatar maka wannan abun gaba ɗaya shine rayuwar al'umma. Duk wanda ba a bashi yancin tunani ba, to wannan ba a bashi yancin shi na ɗan adam ba.
Gaskiya ne.
Ai tantance ƙarya da gaskiya duka da tunani ake yin shi. Saurara ka ji da Allah. Ko yanzu ka je kotu wajen alƙali, ai za a ce kowa ya zo ya yi bayani ne, a rubuta, za a ɗauki statement tun wurin 'yan sanda. Rikici ne, wannan ya ce shi ke da gaskiya, wannan ma ce shi ke da gaskiya, sai a ce to a zo a ɗauki statement, sai a ware ka, sai ka yi bayani, sai a rubuta ya aka yi, ya aka yi, sai ka faɗa, sai a rubuta. Shi ma wancan sai a tambaye shi, sai ya faɗa, sai a rubuta. Ce ma aka yi duk abin da ka faɗi an yadda? Shi ma wancan ce mai aka yi duk abin da ya faɗi an yadda? To wannan bayanan fa su za a tattara sai a kai ma alƙali. To alƙali ce mai kai aiki da hankali. Don haka bayanan nan zai tsaya ya kalli wannan bayani, ya kalli wannan bayanin, ya tsaya ya lura, ya yi bincike kawai ya gane wannan shi ke da gaskiya, wannan ƙarya yake. Saboda cikin bayanan da kai za a diba bayanan naka a ce a kai ka ce kaza, kuma to ya aka kuma aka yi kaza, to tunda dan gashi bayanan da kai mana kaza ne.
Ƙarya ba ta saiti.
Ƙarya ba za ta saiti ba. Sai a ce to yanzu cikin bayanan da kai ba kai ka ce kaza ba kuma da to kuma yanzu ka ce kaza, wannan bayanan naka da su za a ɗaure ka kawai a gane baka da gaskiya. Shi kuma wancan a bayanan nashi za a haɗa su a diba a gane cewa shi ke da gaskiya. To yanzu wannan sai ka ce mashi kai tunani. Kaga kenan da duk wanda ya gama bayani sai ya ce to a ɗaure wancan, wannan shi ke da gaskiya.
Haka yake.
Ina fata an gane. Sai ka ce a'a, to ai shi addinin musulunci ga baki ɗaya an gama tunani, an yi komai, wahayi ne daga Allah. Yau wato wannan abu muke so mu gane, tunda wahayi ne daga Allah, Allah ya riga ya aiko. To yadda za ka gane cewa wannan wahayin ba a yi ƙari ba, su Bukhari da Muslim wannan abubuwan da suka faɗi, to sai ka ɗauko su sai ka haɗa su da maganar Allah, nan za ka gane sun yi ƙari. Tunda ai nan ga Allah ya yi bayanin shi ko? To nan ma shi ma ga Bukhari ya yi bayanin shi. To ina da yanci in ɗauko bayanan nan na Bukhari in kwatanta da na Allah. Nan cikin wanda Allah ya yi, nan ne ban da wani iko, ni bawa ne, Allah ya halice ni, duk yanda ya ce min haka zan yi. Amma cikin bayanin da Bukhari ya yi, bai rayu da Annabi ba, bai rayu da sahabi ba, bai rayu da tabi'i ba, bai ma taɓa ganin shi ba. To baka ce min wai kuma magana shi wai ba zan auna ta da abin da Allah ya ce ba. Wannan kayi kaɗan kuma kowa ya haife ka kasan nan. Kungiya kuma ita duk ƙungiyar da zaka yi ka je kai ba hana ka ba, amma ka ce min wai ba zan yi tunani ba in haɗa maganganun su Bukhari da Muslim in auna su da magana Allah, lahira fa za ni ai man hisabi ni kadai, kuma ban da ikon in dawo in gyara. Kai da ka hana ni tunanin kuma baka yi man maganin komi lahira, dan waye kai?
Gaskiya ne.
Eh, wallahi tallahi ƙarya kake. Ko kasuwa zan yi in yi sayayya, wallahi sai na yi lissahi saboda kai in je in faɗi. Duk da na san in na faɗi rana ya ce zan iya zuwa in ci riba, balle lahira.
Gaskiya ne.
Wallahi kai kaɗan. Mu dai magana duk abin da mu hidimar duniya da kai, mu harkoki na rayuwa, mu gaisa, assalamu alaikum, ya gajiya, amma ka hana ni tunani wannan kuma kare ka tashi a ƙarya.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiyar labari. Azrama bismillah.
Inna ilaha.